My name is Bello Muhammad Maidamma, Comrade Bello Muhammad Maidamma, Chairman, Senior Staff Association, Nigerian University, SSANU, Kudu Branch.
Also chairman of the JAC.
A gashi kun fito wannan zanga-zanga. Menene makasudin ita wannan zanga-zanga?
To, abinda an makasudin zanga-zanga ɗin da muke, saboda rashin kyautatawa wanda federal government take muna akan haƙƙoƙanmu da federal government ta riƙe, wanda akwai 2009 agreement wanda federal government ta yi alƙawari tun 2002, 2022 da muka yi wani yajin aiki, aka zo aka zauna, mun ka sa hannu, suka sa hannu da alƙawarin cewa za su yi mana, wanda yake yanzu kusan shekara 2 kenan babu wani abu. Muka dawo muka ba da sati ɗaya, in federal government ta yi mana alƙawarin zuwa sati 2, sati 2 sun ka cika kuma babu wani abu. To shi ne sa muka zo mu nuna rashin amincewar mu da kuma rashin jin daɗin mu akan alƙawarin da aka yi mana ba a cika mana, waɗanda sun ka haɗa da akwai EA da aka ce ma annual allowances biliyan 50 da aka bada, wanda aka mana rashin adalcin aka bamu biliyan 10, wanda muna neman namu haƙƙi. Sannan kuma da wannan 2009 agreement, sannan kuma akwai 2009 renegotiation, sannan akwai arrears na albashi na 25-35% da an ka riƙe mana na shekara guda ba a biya mu ba. Sannan kuma akwai albashin da an ka riƙe mana na wata 2, wanda lokacin an biya mu wata 2, saura wata 2 ba a biya mu ba lokacin da muka yi yajin aiki. Sannan kuma akwai third party deductions wanda federal government ta riƙe na watan biyun nan da aka biya mu ba a biya ba har yanzu. Suna muke buƙatar federal government ta diba ta biya mu haƙƙoƙanmu.
Shi wannan yajin aiki ya ƙunshi dukkanin ma'aikatan jami'a ko kuma sassa ne?
Eh, wannan protest ɗin da mun kai ƙungiya biyu ne. Ƙungiya biyu ne, akwai ƙungiyar Senior Staff Association da kuma non-teaching staff, ƙananan ma'aikata, da kuma NASU da SSANU.
A to, yanzu ga kun yi wannan zanga-zanga. A nan jami'ar ɗaya abin ya shafa ko kuma dukkanin jami'o'in Najeriya?
Duka jami'o'in Najeriya, ko ina suna yi, ko ina sun yi, duk directorate ne na kowace university da an Najeriya, public universities.
To gashi kun zo kun yi wannan gangami kuma kun miƙa takardar ku ga shi a shugaban jami'a, ko in ce mataimaki ne. A me ya sanar da kuwa?
To, ya muna mun ba shi takarda akan cewa a kai ma shugaban ƙasa bisa ga ƙorafe-ƙorafen mu da muka yi akan rashin cika alƙawarin da muka yi da federal government, duk da mun san cewa shugaban ƙasa yana ƙoƙari ya ga cewa ba a yi yajin aiki ba kuma da harkar ilimi, amma dai har yanzu federal government, don haka mun ba mataimakin shugaban makaranta kuma ya mana alƙawarin insha Allahu saƙon mu zai kai ga shugaban ƙasa.
To menene kiran ku ga shi shugaban ƙasa?
To, muna kira ga shugaban ƙasa ya diba ya ga irin yanayin tattalin, irin yanayin karatu na higher institution wanda bai kamata a bari ya lalace ba, saboda lalacewar shi zai sa yara su faɗa cikin wasu abubuwan da ba su dace ba. Ya kamata a diba cewa university tana da buƙatoci waɗanda hakkinsu ne, hakkinsu ne, ba bara take yi ba, hakkinsu ne a ba su haƙƙoƙansu.
Ana godiya.
Yau mun karɓi gamayyar ƙungiyoyi ta ma'aikata na jami'ar reshen jami'ar tarayya da ke Gusau. Sun zo ne domin su kawo takarda na ƙorafe-ƙorafe tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Kuma wannan takarda mun karɓe ta, za mu sada ta zuwa ga shugaban ƙasa domin waɗannan buƙatu nasu da suka gabatar a attending zuwa gare su. Amma kiran da muka yi masu shine a koda yaushe idan ƙungiyoyi suna neman haƙƙinsu ga gwamnati, to su yi shi ta hanya wadda ta dace, hanya ta bin doka wadda bata saɓa ma doka ba. Ba laifi ba ne mutum ya bi haƙƙin shi, amma kowane lokaci haƙƙin shi ya neme shi ta hanyar da ta dace. Wannan na ɗaya daga cikin hanyar da ta dace. Sun zo sun yi zanga-zanga ta lumana, kuma alhamdulillahi takardarsu za mu sada ta ga inda ya dace. So wannan shi ne abin da ya kawo su, kuma alhamdulillahi a tsakaninsu mun gamsu da yadda suka gudanar da wannan zanga-zanga.